Kamar yadda muka sani, shi dai tafsiri wato ilimi ne da yake bayanin ma'anoni da kuma bayanin abin da Allah yake nufi a cikin Qur'ani. Kuma Qur'ani wani lokaci ma yana fassara kansa da kansa, ba sai ka je ka yi bincike a wani guri ba. Idan Qur'ani ya kawo maka wani abu baka gane ba, sai ya ƙara kawo shi ta baya a wani gurin, sai ya fassara shi. Misali, kamar yadda Allah ya ce fanfajarat, idan baka san me fanfajarat ba, sai ka ji a wani ya ce maka fanbajasat. To ma'ana ɗaya ce, yana fassara. Kuma aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fassara Qur'ani. To saboda haka, idan zaka fassara Qur'ani, abin da yake da muhimmanci ya kamata ka sani shine kowa ya san Qur'ani ba rana guda aka saukar da shi ba, kamar littafi guda da aka rubuta shi. An saukar da shi ne a cikin shekara 23, aya ɗaya ɗaya, aya ɗaya ɗaya, haka aka ta tara shi har ya haɗu. To akwai wani ilimi wanda ya kamata duk wanda yake karanta Qur'ani ya san shi. Idan baka san shi ba, ba za ka san me Qur'ani yake nufi ba, ba za ka san kuma me yasa aka saukar da Qur'ani a wannan lokacin ba. Wannan ilimi ana kiransa ilm asbabun nuzul, ilimin sababin saukar da aya. Kowace aya da ka gani a Qur'ani ba an saukar da ita haka ne kurin, akwai sababi, akwai dalilin da ya faru yasa aka saukar da wannan ayar. To shi wannan ilimi shi ake nufi ilmu asbabun nuzul, ilimin sanin sababi, dalilin da yasa aka saukar da aya kaza. Duk aya ɗaya akwai dalilin da yasa aka saukar da ita. To shine abin da za mu tattauna a cikin wannan. Shi kuma na ilimi na sababin saukar da Qur'ani suna da yawa, amma za mu tattauna kamar sababi guda uku ne wanda kuma yake da alaƙa da maulidin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, sababi na farko da ake saukar da Qur'ani a kansa shine idan an wa manzon Allah tambaya. Aka samu mutane su tambayi manzon Allah, sai Allah ya saukar da amsa. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn. Wadansu mutane su tambayi manzon Allah, Yahuda, in kai annabin Allah ne, waye dhil qarnayn? Sai Allah ya ba da amsa. Qul sa'atu alaikum inna kaza kaza. Allah ya saukar da dalili. Kaga dalili na farko da ake saukar da Qur'ani shine an wa manzon Allah tambaya. Wa yas'alunaka anil mahid, misalin wani an tambaye ka akan haila ne, sai Allah ya saukar da aya. Dalili na biyu da ake saukar da Qur'ani shine idan wani abu ya faru, aka yi curko curko, aka rasa gaba aka rasa baya, za a ci gaba? To sai Allah ya saukar da Qur'ani dan a bayanin wannan ayar. Misali, manzo Allah ya fita tafiya da sahabbansa da matansa, ana cikin dawowa an yi bacci, gari ya waye, za a yi sallah, sai aka rasa ruwa, ruwan da za a alwala aka rasa shi. To kaga dole Allah zai saukar da hukunci a nan, sai aka saukar da ayar taimama a wannan lokacin, kamar yadda ya zo a sababin nuzul. Ba za ka san abin da ya sa ka saukar da ayar taimama ba sai ka karanta tarihi, ka san ilimin asbabun nuzul, cewa manzo Allah da ya tafiya aka zo babu ruwa, ana so a sallah, aka ce ya za a yi? Sai Allah ya saukar da aya ta taimama, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, aka saukar da ayar taimama. Sababi na biyu kenan, ko a tambayi manzon Allah ko ta matsala ta zo a cirko cirko a sai da za a yi. Akwai kuma wani sababi mai muhimmanci wanda na manzon Allah ne shi kaɗai, ba na kowa ba ne ba. Allah yana saukar da Qur'ani ayoyi guda daban-daban da yawa, har sura guda Allah ya saukar da ita ba don komai ba, dan rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rarrashin manzon Allah da haƙurƙurtar da shi akan abin da yake samu na cuta daga kafiran Makka. Idan ka duba Qur'ani da yawa, akwai ayoyi wanda sun fi guda 20 da wani abu da Allah kuma yana cewa da manzon Allah wasbir. Wanda ya kama aya da aka ba manzon Allah haƙuri? Wasbir li hukmi rabbik, isbir ala ma yaquluna, wa amna Daud, fasbir inna wa'da Allahi haqqun, fa imma nuriyannak, fasbir inna wa'da Allahi haqqun, wastaghfir li dhanbik. Akwai ayoyi sun fi guda 20 da wanda Allah yana cewa manzon Allah ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ya Rasulullah. Kamar yadda ake rarrashi mutum ana bashi haƙuri, haka Allah yake rarrashi manzon Allah yana bashi haƙuri a gurare daban-daban. To da Allah ya ci gaba da ba manzon Allah haƙuri gurare daban-daban akan abin da kafirai suke na zagin sa, na bata mai suna, na cewa abin da ya zo da shi ƙarya ne. Allah wani lokaci zai ce kai haƙuri, mun san abin da suke faɗa yana damun ka. Wal qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, mun san kana jin haushi, kana damuwa akan abin da suke faɗa. To sai wata qadiyya ta faru mai muhimmanci wanda wannan lokacin ya fi ƙarfin ya kasance aya guda za a sauko, saboda abin ya girma, haɗarin ba ƙarami ba ne a lokacin. Wato inda za ka fahimci Allah yana saukar da ƙisoshi ne akan manzon Allah, duk inda ka duba Qur'ani ka ji Allah yana ba da kissa, baya ce na qussu alaikum, sai dai ce na qussu alaika kai kadai. Nahnu naqussu alaika ahsanal Qasas wa walqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alaika tilka min ayat ba'il ghaibi nuhiha ilaika. Duk inda ka ji kissa ta Qur'ani, in dai kissa ce, sai Allah ya ce alaika, ba za ka ji ya ce alaikum ba. Misali, wa zai kawo mana kissa da ta Qur'ani? ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك نحن نقص عليك أحسن القصص. نعم.
معهم بالحق.
Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Duk inda ka ji kissa Allah ce kai zaka ji ce kai kadai muke gaya, saboda Allah in duk kissa yake manzon Allah kadai yake gaya ba da jama'a ba, saboda yana ba shi haƙuri ne akan abin da yake faruwa. Kuma yana da muhimmanci idan mun san ilimin sababin saukar da aya ko sura, za mu san aya Makkiya da aya madaniya da sura Makkiya da sura madaniya. Yanzu an samu wata matsala a cikin alamin Islami na Qur'ani. Za ku ga duk Qur'anin da kuke karantawa yanzu, saboda malamai suna ganin shi karanta sura, Suratul Baqarati madaniyatun, aya kaza kaza, wannan ba zancen Allah ba ne, malamai ne suka rubuta, sai ake cire ta a cikin Qur'ani, sai ake rubuta sunan surar Qur'an. Amma lokacin da ake rubuta surori da cewa wannan surar Makkiya ce, wannan madaniya ce, zaka iya ganewa da ka karanta su wannan a Makka aka saukar da ita, wannan a Madina aka saukar da ita. Amma yanzu ɗaliban da suke haɗa Qur'ani yanzu ba za su iya sanin sura Makkiya ba ce ko madaniya, sai kun koma ilmin asbabun nuzul. Saboda duk Qur'anin da ake rubuta yanzu a rubuta sura Makkiya ce ko Madina, sai dai sunan sura. To a cikin abubuwan da ake gane sura, ko da baka karanta maka ba, ko na abu da zaka gane wannan sura ta Makka ce ko sura wannan ta Madina ce. Abin da zaka iya gane sura ta Makka ce ko ta Madina ce, duk surar da ka ji labarin annabawa ake bayarwa a ciki ta Makka ce. Suratu Ibrahima makkiyatu ce, suratu Yusufa makkiyatu ce, suratu Yunus makkiyatu ce, suratu Dawuda makkiya. Duk wata sura da ake ba da labarin annabi, suratu Yunus Makkiya ce. Saboda a Makka ne ake buƙatar a haƙurƙurtar da manzon Allah, a bashi labarin annabawan farko dan ya haƙuri ya ga azabar da yake samu, annabawa kafin shi sun samu irin wannan azaba. To za mu dawo kan zancen mu. Akwai wata shekara a musulunci da ake kiranta Amul Huzni, shekarar baƙin ciki. Wai san wannan shekarar? Amul Huzni, shekarar baƙin ciki a musulunci. Wace shi malam? Eh, akwai wata shekara Amul Huzni, shekarar baƙin ciki ce a musulunci. Malamai sun faɗe ta. Wai san wannan shekara? Wace me ake nufi da wannan shekara, shekarar baƙin ciki a musulunci?
Ita ce shekarar da mahaifin babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu da kuma matarsa Sayyida Khadija.
Masha Allah. Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah. Ita Amul Huzni, shekarar baƙin ciki a musulunci, ita ce shekarar da amman manzon Allah Abu Talib, wanda yake kare shi da cutar kafiran Makka, a shekarar ya rasu. Bayan kwana 3 da wannan mutuwar tasa, sai na Khadija matarsa, ita ma da take kare shi, take taimakonsa da dukiyarta, ita ma sai ta mutu a wannan shekarar. Bayan kuma sun mutu, dama su suke kare manzo Allah cutar kafiran Makka, sai Abu Jahl ya sa doka a Makka cewa kada a ƙara yin sallah a cikin masallacin Makka. Kowa ya daina yin sallah, ce duk wanda ya sallah Makka sai ya kashe shi. Saboda kowa ya daina sallah a masallacin Makka, sai manzo Allah kaɗai ne ke yin sallah. A ra'aita allazi yanha abdan idza salla. Manzo Allah shi kuma yana sallah, Abu Jahl sai ya same shi, idan baka daina sallar nan ba zan kashe ka. Sai manzo Allah ya ce ba zai iya kashe ni ba. Amma da Abu Jahl zai kashe manzo Allah, sai ga kamar wani rami ne na wuta zai fada, bai iya ba, sai ya shirya wata mugunta, sai ce wa zai iya zuwa ya ɗauko mahaifar raƙuma da tumbinta, kayan dauɗa, ya zuba akan manzon Allah idan manzon Allah ya sujjada, saboda sun hana sallah. Manzon Allah yana cikin sallah, a'udhu billahi, sai wani babban kafiri Utba bin Rabi'a ya je ya ɗauko wannan mahaifar raƙumar ya saka akan manzon Allah, manzon Allah yana sallah. Ya billah. Saka manzon Allah ya baki ciki da wannan, ga Abu Talib ya mutu, na Khadija ta fita, kafiran Makka sun matsa mai da cuta, sai manzon Allah ya ce bara ya fita daga Makka ya je Taif, ko zai samu wanda za su karɓa addinin musulunci. Saka manzon Allah ya fita daga Makka ya tafi Taif, yana kira mutane zuwa ga Allah ko zai samu masu taimako. Da ya je Taif ɗin nan sai suka karyata zancensa. Shugaban Taif ma Abdul Yalil yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai duk manyan mutane da suke maka Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Wannan ban yarda da wannan saƙon naka. Ya za a ce duk manyan mutane su Abu Jahl, su Abu Lahab, su wane ne, a rasa wanda za a aiko sai kai? Suka ce ba su karɓo da saƙon manzo Allah ba, suka juya mai baya. Da manzo Allah ya fito na cikin baƙin ciki da damuwa zai bar garin, maimakon su ban manzo Allah ya tafi shi kadai, sai suka tura mai 'yan iskan garin, 'yan daba, wanda suka je suka riƙa jifan manzon Allah, suka riƙa jifan manzon Allah da duwatsu, har suka fasa manzon Allah kai, har jini ya riƙa bin rigarsa, har jini har takalminsa. Da ƙarshe dai suka sumar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake faɗa cikin hadisi cewa da ya farka daga bacci sai ya gan shi a cikin jini, a cikin duwatsu. Shine wannan addu'a ta sa mashhuriya, Allahumma inni ashku ilaka dha'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani nas. Bayan manzon Allah ya ci gaba da wannan baƙin ciki, yana tafiya jikinsa da jini, kayansa sai ya jifa, ya je da ƙyar koma Maka.
Yana zuwa zai shiga Maka, sai kafar Maka suka kulle ƙofar Maka, suka ce ba zai ƙara shiga Maka ba, ai ba su suka fitar da shi ba, da kansa ya fitar da kansa, ba haka ya ba zai ƙara shiga Maka ba. Manzo Allah ya rasa inda zai je a duniya, Maka an kulle ƙofa, Taif an koro shi, kuma ba Abu Talib wanda zai bar shi shiga Maka na naka, duk wani wanda zai taimaki manzo Allah ya shiga Maka babu shi. Saka manzon Allah nan ya ta neman wanda zai taimaka maka masa, da ya samu Mut'im bin Adi, wanda shi kuma iyayen abokan manzon Allah ne, iyayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine ya zo ce manzon Allah ya shigo a cikin jawabin, sai ya ɗauko ƴaƴansa da takobinsa, ya ce duk wanda ya manzon Allah sai da ya yaki da su. Manzon Allah ya shigo Maka ya ci gaba da zama. To a wannan shekarar manzon Allah ya shiga damuwa, wannan musibu da suka same shi lokaci guda, mutuwar Nana Khadija, mutuwar Abu Talib, an saka mai mahaifar raƙuma, ya je Talib, Taif ba a karɓe shi ba, an hana shi shiga Maka, sai ya shiga cikin damuwa, hankalinsa ya tashi wanda bai taɓa samun irinsa ba. Sai Allah ya sauko mai da sura su kutum da guda dan a rarrashe shi. Za ku ji abubuwan da yake cikin mamakin wannan sura. Wace sura ce Allah ya sauko da ita su kutum da guda saboda rarrashin manzon Allah? Ya san wannan surar. Wace sura ce Allah ya saukar da ita sukutum da guda dan ya ba manzon Allah haƙuri? Wa zai iya gaya mana wannan surar? Nan fa makaranta da Qur'ani ake, ina kanta surori ba ku san me yasa aka saukar da su ba. Ga wata malama can. Wace sura ce sukutum da guda Allah ya saukar da ita saboda rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An samu? To, bismillah. Wace sura ce daga farkon ta ƙarshe ta aka saukar da ita sama da aya 100 kurin da ba manzon Allah haƙuri? Masha Allah. Masha Allah, tabarakallah. Suratu Yusuf alaihi salam. Manzon Allah yana cikin baƙi ciki, Allah ya sauka mai da labarin Annabi Yusuf daga farko har ƙarshe dan ya rarrashe shi. To saboda haka za mu duba suratu Yusuf ɗin nan mu ga menene a cikinta na rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ku kanku kun duba surar za ku ga rarrashi kala daban-daban da Allah ya manzon Allah. Kowa dai ya san isa Annabi Yusuf. Abinda Allah yake gaya wa Annabi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin surat Yusuf na rarrashi, abubuwa sun kai guda 10 daban-daban. Na farko cewa ya Rasulullahi, idan kai ka fuskanci waɗannan wahalhalu, kar ka manta fa kai ɗan shekara kusan 50 ne lokacin da musibar nan ta same ka. To ga wani annabi tun yana yaro bai kai shekara 10 ba aka fitar da shi daga garinsu, aka raba shi da iyayensa yana ƙaramin yaro. Kai fa ka girma, ka san yaro ba zai taimakon kansa ba. Shi annabi su tun bai kai shekara 10 ba ya samu wannan matsala. Cewa ya Rasulullah, idan kai kana rigima da ammominka ne, su Abu Jahal, su Abu Lahab, to waɗannan ba su kai kusanci da kai ba kamar inda Annabi Yusuf yake da kusanci da ƴan uwansa ubansa ɗaya. Kai ammominka ne suke maka azaba, shi kuma ƴan uwansa ne na ƴan ubansa suke masa wannan azaba. Sannan ya Rasulullahi, idan kana ganin an fitar da kai ka je Ɗaif ka dawo, to shi Annabi Yusuf fitar da shi ake daga ƙasar gabaki ɗaya kai shi wani gari ba uwa ba uba, kuma yana yaro. Saka yaro ba shi da makaman lamari, ka san wahala ka ba ta kai ta wannan ba. Sannan ya Rasulullahi, idan kana ganin kana cikin wannan wahala, duk wahalar da ka sha ba a mai da kai bawa ba. Shi ba Annabi Yusuf bawa aka mai da shi, aka sai da shi. Wa sharahu bi thamanin bakhsin da rahima, suka sai da shi suka karɓi kuɗin. Duk da yake Allah ya ce wa kanu fi min az-zahidin, saboda gudun cin haram suka ki cin wannan kuɗin, suka watsar da kuɗin saboda sun san kuɗin haramun ne. Ana ake gaya maka ka guji cin haram, duk abin da zaka yi ka ci haram, in ka ci haram ka halaka. Abin da yasa kuke ganin ana samun mutane wato rayuwarsu ta lalace, ba abin da ke lalata rayuwar mutum kamar cin haramun, abin da bai zama na halak ba, ko sata ko rashin gaskiya ko 419 ko yaudara, ka ci dukiya halaka ce. Waɗannan yan Annabi Yusuf da suka sai da shi sai suka ki cin wannan dukiyar. To kaga Annabi Yusuf tun yana yaro aka mai da shi bawa, aka raba shi daga garinsu. Bayan an raba shi daga garinsu, aka kai shi wani gari, kuma a can garin ne kun ya zo da lafiya, sai aka sa shi a kurkuku, ya zama ɗan kurkuku. Wa dakhala ma'ahu sijna fatiyan. Allah na ga manzo Allah ce ya Rasulullahi, ka duba wannan abu fa, kai kana ɗan shekara 50 abin da ya same ka, wancan yana shekara 10 ya samu wannan problem. Kai amma mun ka ne suke maka azaba, shi wannan ɗan gidansu ne suke maka azaba. Kai ya Rasulullahi ba mai da kai bawa ba, kai ɗa ne. Ya Rasulullahi, ba saka a kurkuku ba, shi Annabi Yusuf ya shiga kurkuku. Sannan bugu da ƙari, shi Annabi Yusuf saɓaninsa ya zama saɓani ne da masu mulkin garin. Shi kuma manzo Allah saɓaninsa daga manyan Maka ne. Saka wanda suke cewa a kullum mutum a kurkuku a je a roƙe su ne wanda suka sa Annabi Yusuf a kurkuku, Aziz Misra. To kuma ga wani bugu da ƙari, wahalar da Annabi Yusuf ya samu, cewa kai ya Rasulullahi, ba a taɓa maka sharri Na zubar da mutunci ba. Shi ko Annabi Yusuf an mai sharri har guda biyu a cikin sura nan na zubar da mutunci. Wanda ya gaya mana sharri da aka yi guda biyu na zubar da mutunci? Ga wata can. Wani sharri ne aka Annabi Yusuf guda biyu na zubar da mutunci? Mata ba kwa ba da gudunmuwa ba. Ko rabkananu ne matan nan na shekarar nan? Waye, wani sharri aka Annabi Yusuf guda biyu kala daban-daban?
Sharrin zina.
To, na an masa sharri da mace wanda inda yake aiki, mata gidan ta ce ya neme ta. Kaga wannan zubar da mutunci ne ba ƙarami ba a matsayin annabin Allah. Akwai sharri na biyu da aka yi masa. Wa zai faɗi sharri na biyu da aka Annabi Yusuf? Ga wata can. Babu wanda sharri aka bayan an mai da shi bawa, an sa shi a kurkuku, ya bar garin. Wanda sharri aka yi masa na biyu bayan an masa sharri da mace, abin da bai ba?
Shirin sata da aka ce.
Masha Allah, an masa sharri yawwa, haka yake. Masha Allah, an masa sharri na sata. Qalu in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl. Suka ce dama barawo ne annabi tun yana yawo. To ka gani? To saboda haka ba a taɓa samun irin waɗannan tashin hankaloli ba a ɗan ƙaramin yaro annabin Allah. To Allah dai yana gaya manzon Allah ya Rasulullahi, kai haƙuri ba, ka ji masifar da Annabi Yusuf ya shiga tun yana ɗan shekara 10. Sannan ga wata wahala da ya shiga wanda ya Rasulullahi ba ta samu irin wannan wahalar ba. Ita ce wahala da aka kama shi, suka fitar da shi waje, sai da suka dake shi sosai har suka yi yaga mai rigarsa. Bayan sun yaga mai rigarsa, ga sanyi, suka jefa shi a cikin rijiya. Ya mutum zai ji ka zauna a cikin rijiya babu riga a cikin ka sanyi? Saboda rigar ce suka ɗauka suka bai da ita gurin babansa. To kaga wannan duk kisoshi ne Allah ke gaya manzon Allah, kai haƙuri ya Rasulullahi, ga wani annabin Allah aka yi mai duka, aka cire mai rigarsa, aka jefa shi a rijiya ga sanyi, aka mai da shi bawa, aka sai da shi, aka kulle shi a kurkuku, aka yi mai sharri abin da bai ba, aka ce ya nemi mata gidan da yake aiki, aka ce masa shi ɓarawo ne. Ya Rasulullahi, wahala ka bata kai ta wannan ba. Saboda haka sura ce sukutun da guda Allah ya saukar da ita, suratu Yusuf alaihi salam, saboda tasliyata rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san idan kana duba Qur'ani, kana duba ma'anoninsa, kana duba tadabburinsa, zaka ga abubuwan da baka ganin su a cikin karatu yau da kullum. Saka akwai matuƙar tadabburi a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Sannan akwai waɗansu mafarkaye guda uku da kuma riguna guda uku daban-daban a cikin suratu Yusuf. Wa zai zo ga mana waɗannan rigunan guda uku da kuma waɗannan mafarkaye guda uku? Na fa duk wanda ce Yusuf, suratu Yusuf alaihi salam, a ƙa'ida akan tafsirin ta ma ake. Saboda haka wa zai gaya mana riguna guda uku a suratu Yusuf da kuma mafarki guda uku a suratu Yusuf da aka yi shi? Akwai riguna guda uku da Allah ya ba mu labarin su a suratu Yusuf. Akwai mafarki guda uku da Allah ya ba mu labarin su a suratu Yusuf. Waye zai zo ya gaggaya mana waɗannan mafarkaye guda uku da riguna guda uku da kuma abin da ya faru tare da su? Na'am.
Sarki ya yi mafarki.
Ga mafarkin sarki, sarki ya yi mafarki?
Sarki ya yi mafarki a farko.
Na'am.
Sai kuma ya yi mafarki kala biyu. Sai kuma 'yan prison kuma sun yi mafarki.
Yan kurkuku za su yi mafarki, na'am.
'Yan kurkuku sun yi mafarki.
Eh.
Sai
Sai mafarkin Annabi Yusuf din shi kansa, inni ra'aytu.
Ko Annabi Yusuf ya yi mafarki.
Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, to mafarki guda uku. To masha Allah, tabarakallah. Kun ji mafarki guda uku da Allah ya gaya mana su a cikin suratul Yusuf. Na farko mafarki Annabi Yusuf, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsu wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Sannan mafarki na biyu, mafarkin yan kurkuku ɗin nan, qala ahadu ma inni arani ahmilu asiru khamra wa inni arani ahmilu fuqara fi khubz. Kun ji mafarki na biyu. Sai mafarki na uku, mafarkin da sarki wa qala al-malik inni ara saɓa baqaratin simanin. Kaga mafarki guda uku kenan a cikin suratul Yusuf wanda Allah ya kawo, da kowane mafarki labari ne mai zaman kansa da abin da ya kawo. Saura riga guda uku, wa zai gaya mana riguna guda uku da Allah ya ba mu labarin sa a cikin suratul Yusuf? Akwai kuma riga guda uku, so nake mata su ba da amsa ga kan tafaddali. Akwai riguna guda uku a cikin suratul Yusuf da Allah ya ba mu labarin su, wa zai ba mu labarin rigunan nan guda uku?
Qudda min qubulin da qudda min duburin.
To ga rigar da aka yaga ta matar sarki, na'am.
Matar al'azali alfasha.
Ita ce dai gaba da Riga ɗaya kenan.
Da aka ambata.
Kin faɗi riga ɗaya wanda aka yaga.
Rigunan da aka ambata.
Ita ce ɗaya kenan.
Sai wata rigar da aka ambata a suratul riga.
وجاءوا على
Wala ta kan bidami ga nabi. Na'am. Saura ta ƙarshe.
Na ƙarshe.
Saura riga ta uku.
Riga ta uku. Riga ta uku ta ƙarshe. Ita ce ta ƙarshe. Suran ma ita sura.
To, ta zo ba ta cewa za shi zaga riga.
Wannan guda ɗaya. Aiki ba wannan zai fara.
A ba mata da dama ba. Bara mata ba mata ba su ba za ka ba su. Saura riga ɗaya.
وجاءوا بقميصه على
Saura riga ɗaya.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
To, ɗaya.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Ɗaya.
أن يأتيني جميعا إنه هو العليم.
A ɗaya ke faɗa. Wajen alaƙa bisi.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فكذبت وهو من الصادقين.
Ta biyu. Saura ɗaya.
وإن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين.
Ita ce dai.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Wannan biyu ce. To ta biyu kenan, saura ta uku. Saura ɗaya. Saura riga ta.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك.
To akwai riga ta uku. To ga ta can. Kawo kawo.
اذهبوا بقميصي.
In za mu yi ƙabi ne. Masha
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Masha Allah, masha Allah. Waɗannan su ne riguna guda uku da Allah ya faɗe su a cikin suratul Yusuf, kuma kowace riga daban ce, ba ta farko ba irin ta farko ba ce. Ta farko wajawu ala abi wajawu ala qamisi bidamin kadhib, wannan rigar da suka zo da ita Annabi Yusuf wanda suka yi yaga ta suka zuba mata jini suka ce kura ta cinye shi, kaga riga ɗaya kenan. Riga ta biyu, lokacin da matar sarki ta biyo shi yana so ya gudu, ta yaga masa rigarsa, in kana qamisu ko da min ko da min dubur, kaga riga ta biyu kenan. Sai riga ta uku wadda nake so wa zai mana istinbadin abin da yake cikin ta, mu fara da ita. Idhabu bi qamisi hadha falquhu ala wajhi abi yati basira. Ga riga ta, ku tafi da ita ku jefa ta fuskar babana makaho, kuna jefa masa idan zai buɗe. Wa zai gaya mana abin da yake fitowa cikin wannan rigar kafin mu koma rigunan baya? Wani karatu za mu ɗauka a cikin wannan rigar cewa ku ɗau riga ta ku jefa ta a fuskar babana, idan kun jefa masa idansa zai buɗe? Wani karatu za mu ɗauka a cikin wannan riga? Ga wannan.
Ga amsa ga zuba. Zo mana ta.
To zo ƙara, bismillah, tunda su sun yi shiru. Me za mu ɗauka a karatun wannan shi ma?
Saboda akwai rigar da Annabi Yusuf din shi yake sawa, idan aka sa a jikin fuskan baban shi, sai ji ƙanshin baban shi, sai ji ƙanshin rigar ɗansa, ya yi idan shi ya buɗe saboda farin ciki.
Ka faɗi rabin bayani amma ba ƙarasa ba. Ya faɗi rabin bayani amma bai ƙarasa ba. Menene cikon bayani?
Addu'a ne suka ce.
Allah ya shi
Saboda ya nuna mu'jiza ta annabta.
To wannan ma ya ƙara bayani na biyu, saura bayani wanda yake cike bayanin na ƙarshe.
Kishiyo wajen.
Saura ɗaya, me yasa Iris?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف.
To abin da yake faruwa a nan gurin, duk wannan bayanai sun shiga cewa yana so ya ji zai ji kashi Annabi Yusuf, a idansa zai buɗe, cewa ai tun kafin a kawo rigar ne ce inni la ajidu riha Yusuf, ina jin ƙanshin Annabi Yusuf. Na biyu kuma akwai mu'jiza ta annabta dai, amma babban abin mamaki da ake so ku gane shine abin da mutane da ba za, akwai abubuwan da Allah ya sa musu albarka albarka. Ai Annabi Yusuf din ba shi ya zo da kansa ba, albarkar jikinsa da aka zo aka jefa a fuskarsa shine albarkar. In ba ku san me albarka ba, albarka wani albarka ce Allah ke sa ta a cikin abu, duk abin da ya zama sai ya zama albarka ce. Idan kun san hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar, akwai wannan sahabi ɗin nan Al-Qurazi, wanda tabi'ai suka zo gurinsa suka cewa a masas yadaka yadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu hannunka ta taba gaisawa da manzon Allah ko taba gaisawa da shi? Yace, suka ce ba mu hannunka mu shafa. Suka ɗauki hannunsa suka ta shafa, suna shafawa a cikin sa, suna neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajar al-Aswad da ake zuwa a shafa shi an yi aikin haji, ba wani abu ne, albarka ce a cikinsa da Allah ya saka masa, saboda dutse ne da aka sako da shi. Da manzo Allah ce asalin Hajar Aswad a aljanna yake, shi ne Allah ya sauko da shi duniya, kuma da farin sal ne kamar madara, amma saboda dole ɗan adam shi yasa ya zama baki wuluk. Saboda haka akwai wani abu da ake nufi ake kira albarka, shi ne yake jikin wannan rigar ta Annabi Yusuf. Yace ku je ku jefa shi a fuskar babana, idansa zai buɗe. Saka albarkacin wannan rigar tasa, kamar yadda aka ce wannan sabon suna tabi'ai suna gaisawa da wannan sahabi da ya gaisa da manzon Allah saboda hannunsu ta samu albarkacin manzon Allah. To akwai wani abu da ake nufi albarka, shine a cikin wannan abin. Sai riga ta biyu wadda aka yaga ta lokacin da yake gudu da shi da wannan mata, aka ce idan rigar ta yage daga baya shine mai gaskiya, idan rigar ta yage ta gaba ita ce mai gaskiya. Me ake nufi da wannan? Me za a gane? Idan riga ta yage daga baya shine mai gaskiya, idan daga gaba ta gane ta yage ita ce mai gaskiya. Me shirin wannan?
Da aka ce riga idan ta yage daga gaba ita ce mai gaskiya, shi ne ana nufin idan shi ya neme ta, tana neman ta kuɓutar da kanta, shi yasa ta yage riga ta. Idan kuma da aka ce kuma riga ta yage daga gaba, shi ne ita ce ta neme shi yake nema tsira, sai ta yaga domin tana Kamo shi.
Ta neme shi? Haka yi. To wannan malami bayani abin da yasa idan rigar ta yage daga baya shi yake da gaskiya, kenan ya ruga, kenan zai gudu, take jan rigarsa kada ya gudu, shine har rigar ta yage ta baya. Gudu yake tana jan rigarsa ta baya har rigar ta yage. Idan kuma rigar ce ta yage ta gaba, to yana so zai afka mata ne, tana ture shi, garin ture shi har ta yaga mai riga ta gaba. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, kuma sai a gare kuma ta yage daga baya, sai tabbata gudu yake, ita take jawo shi, yana gudu tana jawo shi, ta yaga mai riga daga baya. To sai riga ta farko da aka faɗa, wa jawo ala qamisi bidamin kadhib, suka zo masa da riga wanda suka zuba mata jini, jini amma na ƙarya. Saboda haka zai ƙara mana sharhi akan ita wannan riga, me ake nufi sun zo da babansu da daddare, wa jawo abahum isha'an yabkun, suka zo masa kuma da riga. Allah ya ce rigar jinin da suka zuba mata jini ne na ƙarya, ba jinin Annabi Yusuf ba ne. Wani irin jini aka sa mata a nan gurin? Waye da sharhin nan? To mata ba su gudu ba.
Kasa su.
Ya ce.
Lokacin da ‘yan uwansa suka ɗauke shi za su wulla shi rijiya, da za su koma gida sai suka ɗauki rigar jikinsa, sai suka ɗauki ƙaramar dabba suka yanka suka kai wa baban shi, suka ce ga kura ce ta cinye shi.
Eh, to masha Allah, saboda dama an faɗa a cikin Qur'ani cewa sun fita da dabbobinsu ne kiwo. Da suka fita da kiwo dabbobin nan kiwo bayan gari, saboda haka Annabi Yusuf suka ce ya raka su. To da suka je sai suka yanka ɗaya daga cikin dabba, sai suka zuba jini a rigar, sai suka ce kura ce ta cinye shi, ga ragowar jininsa ba. To wannan su ne riguna guda uku da aka faɗe su a suratul Yusuf. Sai kuma fassarar mafarki. Kun san abin da yake da muhimmanci kowa ya san shine fassarar mafarki, saboda mafarki ba ƙarya ba ne ba. Idan kun san muhimmancin mafarki, duk wanda yake gaya maka ya ce addini babu mafarki a ciki, bai fahimci addini ba ne ba. Akwai abubuwa ginshiƙai na addinin musulunci da suka tabbata da mafarki. Na farko, aikin haji. Aikin haji gabaki ɗaya da muke da mafarki aka fara shi. Wa zai gaya mana aikin haji na farko ya fara da mafarki? Wa san wannan ayar a Qur'ani? Qur'ani ya nuna mana aikin haji da mafarki aka fara shi. Na'am.
في الناس يأتوك رجالا.
Ai ba mafarki ba ne nan. Ba mafarki ba ne. Akwai ayar Qur'ani da ta nuna mana cewa aikin haji an fara shi da mafarki ne. Waye ne gaya mana wannan ayar? Na'am. Akwai ayar Qur'ani da ta nuna mana cewa aikin haji da mafarki aka fara shi, amma na lamba babban falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam. Farkon inda aka yi Annabi Ibrahim yi mafarki yana yanka ɗansa, a mafarki ya fara gani yana yanka Annabi Isma'il, sai ce mafarkin annabawa gaskiya ne, sai na yanka ka. Da ya je zai yanka shi, wa fadainahu bi dhibhin azim, muka akwai shi Annabi Isma'il. Saka duk dabbobin da muke yanka ran sallah, Da raƙuma da shanu. Asalin lamarin Annabi bayan da ya fara yin mafarki yana yanka ɗansa, shine je zai yanka shi, Allah ya bashi rago, ce to kai ko wannan ragon. Ku musulmai duk lokacin ake yi ku rinka yanka raguna da shanu saboda fansa Annabi Isma'il da aka yi. Kaga wannan ya nuna maka akwai abubuwa na addini da suke a cikin mafarki. Allah yana zaɓa bayansa ya nuna musu wani abu na farko. Haka mafarki na biyu da ya tabbata cikin addinin musulunci da cikin Qur'ani ne. Babban nasarar da manzo Allah ya same to da babu kamar ta, ita ma mafarki ya fara samu. To zai gaya mana aya cikin Qur'ani? Babban nasarar da manzon Allah ya same to da babu kamar ta a musulunci, a mafarki aka same ta, guda uku ma, ayoyi guda uku ne daban-daban. Wa zai kawo mana aya ɗaya ta nasarar manzon Allah wanda Allah ya nuna masa ita a mafarki, wanda har yanzu musulunci ke ɗaukaka da ita? To ga babban malami ya ce ba za a yi wannan yaƙin bashi ba, zai gaya mana.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Allah, wannan gaskiya ne. Buɗe Makka da manzon Allah wanda shine ɗaukakan musulunci wanda babu kamata, shi ma a mafarki aka fara nuna wa manzon Allah cewa zaka shiga Makka, zaka yi nasara. Akwai mafarki na biyu wanda shi ma aka nuna wa manzon Allah a Qur'ani na nasararsa. Waye zai kawo mana ita? Akwai wata aya, yaƙin Badar, shi ma nasararsa a Qur'ani a mafarki a gani. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan wala araka kaseeran la fashiltum. Shi ma yaƙin Badar cewa manzon Allah zai nasara, zai musulunci zai ɗauka, a mafarki aka yi. Sannan kiran sallah ɗin da muke yin sa in za a yi sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ma a mafarki aka gan shi. Sau haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo da sahabbai ana taniya za a riƙa kiran mutane zuwa sallah, sai da suka ce an yin ƙararrawa.